Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sana'ul Husna na marubuciya Ummu Nabil, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Tun daga ranar soyayya mai ƙarfi ce ta shiga tsakanin Sana da Shams, wanda kowane ɗaya ji yake ba zai iya rayuwa in babu ɗayan shi ba. Ganin haka da iyayen suka yi, Abi ya samu daɗin Shams ya shaida mishi yaran nan gara a yi musu aure tunda na ga sun fuskanci junansu. Haka iyayen biyu suka tsayar da ranar aure wata guda, ciki har da tarewar Ammi. Bayan sun tsayar da rana aka sanar da su Ummi sosai, Ummi ta farin ciki. Kowa ya yi farin ciki da haka, sai dai Shams ba a sanar da su ba. Cewar daɗi ya fi so sai sun buga kati kawai sai a ba Shams ya gani. Hatta yara ba san da maganar ba. Ya rage saura sati 2 kuwa daɗi ya bugo kati. Mama da kanta tashi take harhaɗa. Mama da kanta tashi har ɗakin Shams, yana zaune kan sallaya mama ta shigo. Zama ta bakin gadon shi tana jira ya idar. Ganin haka ya sa shi idarwa ya gaishe ta ta amsa. Mika mishi katin ta yi, bai duba ba ya kalli mama ya ce, "Na bikin waye ko mama?" Duba ka gani kai, duba ka gani. Surprise mama. Sunana kuma? Ta ce to. Ci gaba ya da buɗewa yana zaro ido ya kalli mama, bakin shi ya gagara rufuwa. Ya ce, "Mama, na bikinmu ne fa." Ni naku ne kai da Sana. Babu magana kawai ya sujjada ya shiga addu'o'i iri-iri. Kowace kala ta zo bakin shi ita yake yi. Mama tana zaune tana jiran shi har ya gama. Hannunta ya kama ya ce, "Mama, ban san me zan ce muku ba. Amma ba kwa ganin yayi kusa, saura sati ɗaya fa kenan." To haka Allah ya tsara, kuma duk abin da Allah ya shine daidai. Ba mu da bakin gode mai sai addu'a. Haka suka zauna da mama suka yi ta tsara abin da ya kamata ya yi na aure. Mama ta rinka faɗa mishi yana rubutawa. Bayan sun gama ya kira Sana, bayan ta zauna ta ga bakin shi ya gagara rufuwa. Ta kalle shi ta ce, "Ya Shams, menene wani kana cikin farin ciki haka?" Miƙa mata kad ɗin ya ta karanta. Ai kuwa karɓa ce ta karanta. Bakinta ta buɗe ta ce, "Wani aurenmu ne wannan?" Yadda kika tambaya ni ma haka na tambaya. Amma na san yaran nan ba su sani ba. Ko ku sun sani suka yi min shiru. Ai sun san ta kan gulma inda yaran nan ne. Abin da ya faru da Shamsi ma ita shi ta yi sujada ce ta rinka addu'a. Ta gama daga ƙarshe suka yi sallama ta tafi ɓangaren su. A ɓangaren su Ummi da Abi ma haka ne ya zama. Tana faɗar abin da za a yi siya yana rubutawa, haka har dare ya yi. Gadan-gadan biki yake karatowa yayin da kowane ɓangare suke cikin farin ciki ta shirye-shirye. Yau Juma'a yau ta kama aka ɗaura auren Shamsuddin Ishaq da Sana Ibrahim Dala da Maryuda Mahfuz Muqaddis tare da angonta Mahir Muhammad Nasir. Gaba ɗaya a halin mamaki ya cika su, musamman yaran tunda ba san har da Ummi ba. In ka cire manya tunda su sun san komai. Haka aka ɗaura auren, kasancewar gaba ɗayansu babu wanda yake son ƙarya da bidiyoyi, shi yasa walima kawai aka yi bayan ɗaurin aure. Da daddare ko bayan ɗaurin aure, daga Ammi sai ‘yan uwanta sai su Dad, kowa ya kama gurin kwanciya kamar yadda ta saba, ita ma za ta kwanta. Ƙanwar Ammi ta kalle ta ce, "Ka ji min yarinya da rashin kunya, yanzu fa ke ba yarinya ba ce, ko kin manta? Tashi ki tafi wurin mijinki." Gaba ɗaya kunya ce ta ishe ta wurin mijinta. Shikenan yanzu kuma za a fara lissafi da ita a wurin masu miji. Adda Amina bata bari ta yi magana ba ta ce, "Mu je na raka ki. Idan muka bar ki a nan, ai sai ya ga rashin hankalinmu. Haka kawai tashi mu je." Ita kam duk sai kunya ta kama ta. Sana kam sai turo baki take yi. Adda Amina ta saka ta a gaba har ƙofar ɗakin. Sai da ta yi knocking tukunna ta tabbatar kuma zai buɗe, ta juya ta bar ta tsaye. Gabanta sai dukan uku uku yake yi. Yana buɗewa ya ganta tsaye kamar mara gaskiya. Sai da ya gama kare mata kallo ya gaba ɗaya kamar a tsorace take, ya ce, "Bismillah." Ya ba ta hanya don ta wuce ciki. Shiga ta yi ta tsaya domin ba ta samu waje ta zauna ba. Ya dai? Turo baki ta ce, "Babu. Adda Amina ce ta ce wai a nan zan kwana." Wani sanyi ne ya ziyarci dukkan sassan jikin tare da zuciyar shi.
Ya kalle ta tare da yin wani ƙayataccen murmushi ya ce, "Okay, ga guri nan." Kallon gefen da ya nuna mata bakin gado, yana nufin a nan za ta kwanta kenan. Ɗan gyaran murya ce saboda jin wani yawu da ya tsaya mata a maƙogwaron ta ce, "Kai kuma fa?" A kan kujera. Kallon kujerar ta ta san dai ba za ta ishi wannan jikin nashi ba. Ko iya ƙirjin shi ma ai zai kusa cinye kujerar. Bari a ce nan zai kwanta. "Okay," ta faɗa tare da zama bakin gadon. Babbar rigar shi ya cire ya ce mata, "Kina da alwala?" "Yi, na yi sallah tun bayan da lokacin ta ya shiga." "Okay." Yana faɗar haka ya hanyar toilet ya alwala ya fito ya iske ta inda ya bar ta. Sallah ya shimfiɗa ya ce ta tayi su yi sallah. Ta ce mishi ita fa ta yi sallah. Nafila za mu yi mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan ranar. Jin hakan ya sa ta miƙe ya ja su sallah. Suna idarwa ya dafa kanta ya addu'o'in da manzon Allah ya umarci duk wani wanda ya sabo amarya ya yi. Sannan ya ce ki yi mana addu'a. Ita ma addu'ar ta yi. Miƙewa ya ɗauko wasu ledoji ya ajiye a gabanta. Gashi babu plate kuma. A kicin ɗinka ba za a samu ba? Ayya, na manta akwai kicin ma. Miƙewa ya nufa hanyar kicin ya ɗauko da kofi guda biyu ya dawo. Juya kazar ya yi tare da zuba lemo masu daɗi cikin kofunan ya miƙa mata guda ya ce, "Bismillah. Tun ɗazu na ci abinci fa. Wannan ai ba abinci ba ne, kuma shi ɗin na daban ne." Kamar ya na daban? Dama ko wani abinci na daban? Yi, baki sani ba dama. To yanzu kin sani kuma ki buɗe ciki ki ci da kyau. Allah na ƙoshi, ban jin yunwa. Kin san Allah sai kin ci, ko ba kya so sai kin ci, bare ma kina so. Wai irin fulakon nan ne ko? Ba wani fulako, na ƙoshin ne kawai. Haka zaki ce kina son ma in miki ɗora kenan. Sai ka ce wata 'yar bebi, dama ai bebin ce ko baki sani ba. Haka a hankali har ya samu ta ci amma ba wani mai yawa ba. Bayan sun kammala ta miƙe ta gyara komai sannan ta dawo ta zauna bakin gadon. Ki kwanta man. Ita kan ba wani a sake take ba. Da an bar ta ta yi baccinta a can zai fi mata. Amma a ce wai sai ta zo nan ta kwanta da ƙato a ɗaki ɗaya. Ni kan ban son kwanciya a nan Allah. To ya kike so na yi miki, ko na fita daga ɗakin? Da sauri ta ɗaga kanta alamun i. Ɗan murmushi ya ce, "To babu damuwa, ki kwana lafiya." Yana gama faɗar haka ya fita. Ganin haka ya sa ta kwanciya ta yi addu'ar bacci tare da cire hijab ɗinta. Sosai ta gyara ta yi kwanciyarta. Can wurin ƙarfe 12 na dare ya buɗe ƙofar a hankali gudun kar ta tashi. Ya sa kuwa ko motsi ba ta yi. Bakin gadon ya je ya tsaya, tunanin shi kar ya hau ta tashi. A hankali kamar ɓarawo ya hau kan gadon ya kwanta. Janyo ta ya yi jikin shi, yana so ya yi bacci amma sam ya gagara. Tunda ya ido da kyakkyawar fuskarta sai ya ji kwata-kwata shi fa ba zai iya kwanciya ba sai kusa da ita. Hakan ne ya sa shi dawowa ɗakin. Cikin baccinta ta ji kamar motsin mutum a bayanta. Baki ido ta buɗe kuwa da baki jin ya Shams ne a bayanta. Za ta kurma ihu ya rufe mata baki. Wani tsoro ne kuma ziyartar zuciyarta, iya ƙarfinta ta saka take ture shi amma kamar ba yi take ba. Da ƙyar ta samu ya rabu da ita, ta shiga rera mishi kuka, da ƙyar ya rarrashe ta ta yi shiru. Ya shiga bata baki har mai afkuwa ta afku. Ganin haka ya sa ni ma na yi waje tare da yi musu fatan alkhairi. Soyayya da shakuwa ba a magana. Ga wani kyau da ta ƙara wanda ba zai misaltu ba saboda kulawar da take samu wurin Din. Yau ma kamar kullum bayan ya dawo da daddare, sallah suka yi dar bayan sun idar ne ta ɗan kwanta a kafaɗar shi. Shafa fuskar ta ya ce, "Ya dai baby na?" Dan shagwaɓe fuska ta ce, "Tun safe bana jin daɗin jikina." Ayya, shine baki faɗa min ba. Tashi zaune in ga me yake miki ciwo yanzu. Kaina ne. Ayya, bari mu je asibiti. Tashi na shirya ki. Ba wani babban ciwo ba ne, ba sai mun je asibiti ba, zan ji sauƙi. A'a, ban yarda ba, na fi son mu je a duba min lafiyar ki. Hankali na ba zai kwanta ba. Kai ma fa idan baka da lafiya ba zuwa asibiti kake ba. Kuma ni ban son magani wallahi. Yanzu na san muna zuwa abin da za a bani kenan. Ko a ce za a yi min allura. Tuni idanuwanta suka ciko da hawaye. Ayya, kuka fa, wa ya ce miki bana zuwa? Kuma fa duba ki ga ba wani abin za a yi miki ba, duba ki kawai za a yi. An ce za a yi miki allura ne? Maza tashi kin ji. Goge mata hawayen da suka sauka kan fuskar ta ya miƙar da ita zaune. Ya kama hannunta ya zaunar da ita a bakin gado. Hijab ɗinta ya cire. Gaba ɗaya kayan bacci ne a jikinta. Su ya cire mata.
Yana gama ciro kayan ya juyo ya kalle ta. Idonta ne ya ga yayi kama da mai jin bacci. Ya ce, "Kai baby, kar ki yi bacci mana. Yanzu za mu je mu dawo, ba jimawa za mu yi ba, kin ji?" Zama ya kusa da ita ya taimaka mata ya cire mata kayan ya sanya mata wanda ya ɗauko mata. Bayan ya gama sa mata kayan ne ya ce, "To a taimaka mu tashi mu tafi, kin ji? Yanzu za mu dawo." Kukan shagwaɓa ta fara yi mishi, ita fa bacci take ji ta gaji. "Kai baby, ake kika yi yadda har kika gaji. To shikenan, bari in kirawo Saif ya zo ya duba ki ko?" Gyaɗa mishi kai tai, wayar shi ya ɗauka ya faɗa mishi yana son ya zo ya duba mishi Sana domin ba ta jin daɗi kuma ba za ta iya zuwa asibitin ba. Idan kuma da matsala ya turo wani. No, babu damuwa, muna jiran ka. No, babu damuwa. Ya ce, "To shikenan, muna jiran ka." To baby, ya ce gashi nan zuwa, baccin zaki ko zaki ɗan jira ya zo? Ni wallahi ban gane wannan baccin yamman naki ba. To ki bari ya zo ya duba ki sai ki yi baccin, kin ji? A daren kuwa sai da Saif ya zo ya duba ta. Dama da kayan aikin shi yake tafe. Don haka gwajin farko ya nuna tana da ciki wata 2 da kwanaki. Ba ƙaramin farin ciki din ne ba saboda murna da farin ciki. Sana ɗin shi tana da ciki kuma nashi abin alfahari gare shi da duk danginsa. Bayan tafiyar Darta gaba ɗaya Sana kunya ce ta rufe ta. Ta kalli jin da yake ta faman nan nan da ita. Ta ce, "Shikenan, yanzu kowa zai ringa ce min 'yar iska ko?" Dariya yayi sosai ya ɗago fuskar ta yadda take faman goge ƙwallon da ta fito mata a ido. Ya ce, "Babu wanda zai ce miki 'yar iska, ai ba aikin ashe kika yi ba. Na sunna ne. Ai kowa ma a haka yake samun karuwa, mu ma a haka aka same mu. Kuma mu ma gashi za mu samar da iri insha Allah." Kunya gaba ɗaya ta rufe ta. Kanta ta saka cikin ƙirjin tana shakar kamshin jikin shi mai daɗi. Haka ya ja ta suka yi ta wasa da dariya gwanin ban sha'awa. Kwance tashi asarar mai rai Sana na hango ana tafiya da kira a cikin harabar gidansu, da ƙyar take ta ƙafarta. Din yana gefenta sai faman sanni yake mata. "Jan, na gaji wallahi." "Ayya, kin ga fa bai fita ku bi zaki ba mu shiga ciki, daure mu ƙarasa." "Ni kam ka ɗauke ni Allah ba zan iya ƙarasawa ba. Marata ta riƙe, ciwo take min da ƙafata." Bai ce kuma bai ɗauke ta suka shiga har bedroom ya ajiye ta. Bayan sallar magariba kuwa suna zaune, duk juyin da ta yi ya ce mata sannu. Bakinta ya kalla yanda ya wani irin ja, sai sauke numfashi da ƙyar take yi. Miƙar da ita ya yi suka shiga ciki. A bakin gado ya zaunar da ita ya zuba mata ido, ya kasa ce mata komai. "Lafiya dai?" ta faɗa tana cije baki. "Lafiya lau, sannu kin ji?" "Yauwa, me yasa kake ce min sannu, ko mutuwa zan yi?" Rufe mata baki ya da hannun shi. "Kullum kuma jin kin ce haka, kawai dai ina jin tausayin ki ne shi yasa. Me kike son ci yanzu?" "Ina son shan kankana," ta faɗa mishi. Miƙewa ya je kicin ya yayyanka mata ya kawo mata. Kafin ya dawo har ta canza kaya zuwa kayan bacci. Ajiyewa ya janyo ta jikin shi ya shiga bata hankali tana sha, shi ma tana bashi yana sha har suka kusa shanyewa. Haka har suka shanye kankanar suka kwanta. Bai daɗe da kwanciya ba, ba su daɗe da kwanciya ba ya jiyo muryar ta ƙasa-ƙasa tana kuka. Kafin ya ce wani abu tuni ta fara faɗan kalmar shahada. Gaba ɗaya cewa ya kiɗime ya rasa me ke mishi daɗi. Rarumo rigar shi ya zura a jikin shi ya dawo kanta. Yana hawa kan gadon kyakkyawar yarinya ta faɗo. Wani nishin ta kuma yi aiko wani yaron ya kuma faɗowa. Ya gigice ya rasa inda zai saka ranshi, bai san me zai yi mata ba. Bargo ya janyo ya rufe ta, yaran kuma ya rarumo su cikin sai kuka suke tsanyarawa. Lokacin da labari ya riski su Ami ba ƙaramin farin ciki suka yi ba, kowa murna yake. Tun a daren Abi ya saka direba ya kai Ummi gidan don ta duba lafiyar Sana. Tana zuwa kuwa bayan ta gyara Sana da babies ɗinta, asibiti suka nufa don a duba lafiyarta. Washe gari da wuri su Manar suka taho gidan Sana. Kowa sai rige-rigen ɗaukar bebi yake. Din yana fitowa kowa ta shiga hankalinta saboda sun san halinsa sarai. Zama ya yi kowannensu ya gaishe shi. Malik ya ce, "Ya Shams, shikenan ga mai suna na ko?" Manar ta ce, "Shikenan ya Shams, ga mai suna na ko?" Galla mata harara ya yi. Malik ne ya ce, "Tab, wai lalle wai mai sunanki, ki ji wani shishigi."
Ta yi gaba ɗayan ku babu wanda za a saka sunansa. Widad ce ta ce gaba ɗaya ana ba wanda za a sa sunanta. Ina zaune a gefe, waye ke taku? Ai sai ni, cewar Sama, ni za a saka sunana. Haka suka yi tashar wayan suna bawa Sana dariya. Din ya kalli Fidda ya ce, "Fidda, sunan wa kike son a samu babies ɗinki?" Ɗan jin ta yi irin na manya, wai tana tunani. Can ta ce, "Ina son a saka sunan dad ɗina da Ummi." Gaba ɗaya jikinsu a take ya sanyi, yarinya ƙarama ta fi su tunani mai kyau. Ummi ce ta rungume ta tare da sumbatar ta a goshi. Din ya kalle ta yadda ta sunkuyar da kanta ta fara kuka. Ya ce, "Sorry, kun ga yarinya ƙarama ta fi ku tunani mai kyau. Amma ku kun zauna kuna ta faman musu." Dukkan sai da kowa ta kuka saboda mutuwar da ta da musu sabuwa. Sana ma har da ita, saboda ta san da yana raye da ba ƙaramin daɗi za ta ji ba da farin ciki. Haka Allah ya kaddara musu rayuwa da rashin mahaifi. Ummi ta kira a waya ta sanar da su. Ami ba ƙaramin farin ciki suka yi da hakan ba. Maman Shams ma da aka faɗa mata ta yi farin ciki sosai. Ranar suna mai jego ta fito tsaf da ita kamar ba wadda ta haihu ba. Din kuwa da shi aka yi komai, duk inda Sana ta shiga yana biye da ita tare da babies ɗinsu. Macen Maryuda ake kiranta da shi, namijin kuma Ibrahim suke kiran shi. Namijin kuma Ibrahim suna kiran shi da Khalil. Haka aka yi shagali aka ƙare, taro ya watse. Sana da yaranta suna samun kula daga wajen Din. Tana bedroom tana feeding ɗinsu. Din ya shigo da ledoji a hannun shi, zama ya kusa da ita, ta dago ta kalle shi. "Sannu da dawowa." "Yawwa maman yara. Rayuwa kenan, wai yanzu fa na shiga sahun masu yara," ta faɗa kanta yana ƙasa. Kallon yadda take feeding ɗin Maryuda wacce suke kira da mai shaye, ya ce yana kallon Dad da ke gefe. Ya ce kai ya ba ya ce shi ya ba a bashi ba. Ta ce tun ɗazu fa yake sha, da ya yi motsi zai yi kuka. Amma Ammi shiru babu rigima, sai dai idan na bata ne za ta karɓa. Shi kam ya fiye rigima. Murmushi ya ce, "Oh to da." Murmushi ya ce, "Oh to da ya kike so?" Ta ce, "Wallahi baka ji ba, har zafi nake ji idan suna shan nonon nan, saboda shi zuƙa yake yi da ƙarfi." Ya ce, "Ayya, mazan kenan. Ai kin gan shi ba wasa shi ma." Fulo ta wulla mushi ta ce, "Wallahi kai ko tausayi na ma baka ji." Dariya ya tare da janyo ledar da ya shigo da su. Ya fito da kaya iri-iri, ya fito da kayan ciki, kaya ne iri-iri har da na sawa. Ta ce, "Jan, wannan kayan fa naku ne ke da yara." Tab, to Allah ya ƙara buɗi na alkhairi, ya sa ka fa haka. Allah ya tsona idon makiya da mahassada. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya janyo ta jikin shi ya rungume ta tsam. To alhamdulillah masu sauraro. A nan muka kawo wannan ɗan guntun littafi namu mai suna Sana'ul Husna. Da fatan ya ƙayatar da ku. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba don jin mu ɗauke da sabon wani littafin namu. Ina miƙa matuƙar jinjinan mu da godiya ga masu sauraron mu. Da fatan Allah ya bar zumunci a duk inda kuke. Sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allahu don jin mu ɗauke da sabon wani littafin namu. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.